Komun yawanta ya bayar. Wani ma dunkula dukiya yake ga baki ɗaya ya ce ya ba da ita kuma a karɓa. Wani ya ce gaba ɗaya zai bayar, sai annabi yana jan linzaminsa yana hana shi. Sannan ashiratuhum, iyalansu shi ma sun miƙa wuya, sun tafi da shi da dukiyarsu da kawunansu da zuri'arsu, duk abin da ya zo da shi alaihi salamu sun miƙa wuya, sun yadda ayyuka abin da duk Allah ya ce a yi da shi za su yi. To wannan yana daga cikin wato nasarar da annabi alaihi salatu wassalam ya samu, wato dalilinsa na samun nasara kenan. Ya samu wannan nasara ta sa sun miƙa wayansu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da zuri'arsu da duk abin da musulunci yake so a yi nasara sun yi. To sai wani abin kafin na zo na ƙarshe shine da na ce ana yin jarrabawa ta samun nasara da bala'i. Bala'i yana zuwa, an yi bala'o'i iri-iri na duka da ɗauri da komai, sahabbai sun shanye. To sai kuma wato jarrabawa ta imani. Jarrabawa ta imani ita kuma ta fito ne a yin Isra'i da Mi'raji. Nan ma jarrabawa Allah ya ta sahabbai ridwanullahi alaihim, domin wanda duka bai sa shi ya girgiza ba, azaba da ɗaɗara masa wuta da ya masa hayaƙi kamar yadda ake wa maciji a rami, a ɗaure mutum a sashi a ɗaki a dinga tuƙaƙa masa hayaƙi, duk an yi bai hana su komai ba. Garan imani nan ma sai an jarraba su a ga akwai. Saboda ka dare ɗaya annabi alaihi salam yana zaune, sai kawai Jibril ya zo alaihi salam ya ce ka zo ana kiranka a babbar fada. Annabi sai ya fito, aka ce masa ga buraka. Aka karɓi buraka, da za ta ɗanyi wani abu, sai Jibril ya ce mata duk wanda ya taɓa hawanki ba wanda darajarsa ta kai wannan a gurin Allah. Sai gumi ya dinga kwararo mata ɗar ɗar tar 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 tar, sai ta shiru saboda kunya. Ya hau alayhi salatu wassalam ya tafi daga nan Maka zuwa masallacin Qudus. Tafiya ce ta kwana 30 a cikin 'yan mintuna 2 zuwa 3 aka yi ta, wanda Annabi Sulaimanu alayhi salam wannan tafiyar a awa 6 yake a wannan iskar da yake ɗauka, guduwa ha shaharun warwahu ha shaharun, amma shi a cikin minti 2 zuwa 3 aka kaɗe wannan. Sannan Allah ya tara masa annaba alaihi salatu wasalam da manzanni ya musu sallah. Daga nan ya tashi zuwa sama ta ɗaya alaihi salatu wassalam, a nan ya tadda annabi Adamu alaihi salam. Ya tafi sama ta biyu ya tadda annabi Yahaya da annabi Isa alaihi salam. Ya tafi ta uku ya tadda annabi Yusuf alaihi salam. Ya tafi ta huɗu ya tadda annabi Idrisu alaihi salam. Haka dai har zuwa ya tadda annabi Haruna alaihi salam a ta biyar, ta shida ya tadda annabi Musa alaihi salam, ta bakwai ya tadda annabi Ibrahimu alaihi salam. Daga nan kuma ya tafi har zuwa Sidratul Muntaha, har ije mustawan inda ya ji motsin alƙalami da rubutun alƙalamin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya gama wannan duka duka a cikin minti 40 da wani da minti 40 bai fi da 4 ba. Duk wannan tafiyar da aka yi da karɓo sallah da zuwa da dawowa, ya kuma dawo garin Maka. To wannan an yi ne don a yi jarraba, a tace, a tankaɗe, a rereye wanda ba zai iya karɓar wannan ba. Ruwan ƙurji ne, matse shi daga cikin al'ummar musulmi a fidda shi, shi ya fi kawai. In aka bar shi zai jefa musulmi shakku da ɗarɗar da anya a cikin ƙudurar Allah. Saboda haka Ubangiji ya shirya wannan domin annabi alaihi saƙonsa ya samu nasara. Wanda ba za su iya karɓa ba ku suka ce sam wannan abun ba zai yiwu ba. Saboda haka aka fidda su daga cikin musulmi suka yi ridda. Akwai Adi ibn Zalim, yana daga cikin wanda suka yi ridda, ce shi bai taɓa yadda da wannan ba. Sauran ko suka ce Ubangiji ya isa yi wannan. Sai na Abubakar radiyallahu anhu a lokacin ya samu ta wato laƙabin As-Siddiq. Abu Jahal yana jin wannan ya dafa kai yana munna, ya ce yau mun samu babban makami na girgiza su na kuma hana su karɓa abin da ya zo da shi. Yana zuwa wanda ya fara gani sai na Abubakar radiyallahu anhu yana ganin sa sai ce ka ji abin da abokinka ya faɗa, kai ne mai yadda da shi, yau da na sama za ka yi da shi. Ce menene? Kar da a yi masa ƙarya. Sai ce ya ce wai a daren jiya ya tafi daga nan har zuwa Baitul Maqdis, daga nan ya tafi har Sidratul Muntaha, kuma ya da muka yi asuba da shi. Sai na Abubakar da ce in dai shi ya faɗa faƙar sadaka ya yi gaskiya, ba daga bakin sai ji ba. Ya ce in dai ka tabbatar min shi ya faɗa to na yadda. To an sa masa Siddiq alaihi salam.
Wannan an yi ne don a tankaɗe da rairaya, a fidda mutanen ba su dace ba a cikin al'ummar Annabi alaihi salam, wanda za su iya ɗaukar nauyi, ba masu irin wannan anya ɗin ba ne ko ɗarɗar ko shakku a cikin ƙudura ta Ubangiji subhanahu ta'ala. To aka yi wanda ba su dace ɗin ba ko aka fidda su, wanda suka dace kuma suka zauna. Shi Adi ibn Abi Zalim sai daga ibn Zalim sai daga baya, bayan an yi hijira, Salmani ya shiga musulunci, shi ya dinga zama da shi a hankali a hankali a hankali har ya wayar da kansa, ya gane kudurar Allah za ta karɓi wannan sun na dawo cikin addinin musulunci. To waɗannan mutanen su ne bayan Annabi alaihi salam ya bar duniya suka kare duk abin da Annabi alaihi salam ya kafa. Da ba a samu tsayayyu irin wannan ba, da daga barin Annabi alaihi salam duniya gaba ɗaya mukiya za su wargaza abin da ya zo da shi alaihi salatu wassalam. Wayannan su suka taimaka komai ita fi daidai. To daga cikin abubuwan da ake bi wajen samun nasara ɗin wadda Annabi alaihi salam ya yi, ya tanadi mazaje, ya yi tanadin mazaje, ya yi tanadin mutane wanda za su iya masa wannan aikin, su taimaka masa, su ɗaukan masa wannan nauyin alaihi salatu wassalam wajen isar da saƙo. Shi ko ba zai yiwu sai an yi wa mutum zubi wanda zai karɓi wannan. An musu zubi na ruhi, an kulla dangantaka tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar soyayyar Allah da neman yardar Allah subhanahu wata'ala da amincewa Allah subhanahu wata'ala da cewa komai ya yi karo da hanyar Allah za su iya take shi su wuce, ko meye nasu za su bi abin da Allah ke so, sai da aka tanade su a wannan. Sannan aka yi musu tanadi na hankali wanda za su iya karɓar kowane irin ƙalubale. Sannan aka yi musu tanadi na zamantakewa wanda aka cusa ƙaunar juna da sanin abin da suke ciki. Tun suna rayuwar Maka aka tanadi gida wanda a nan za a cusa wannan tarbiyya, shine gidan Arqam ibn Abi Arqam radiyallahu anhu. Annabi sai ci gaba da yi musu tarbiyya a lokacin a ɓoye da raɓakawa da bin bango kowa ke shiga wannan gidan saboda balahira da take wannan lokacin. Amma a wannan lokacin ya yi musu zubin da zamantakewarsu ta zama kyakkyawa. Duk abin da wani yake ciki duk sauran 'yan uwan sun sani. In buƙata yake ciki, in wani ƙalubale ya fada, an musu tsarin da ba wanda yake, kowa ya damu da ɗan uwansa, yana ƙaunarsa kuma ya damu da abin da yake ciki kuma yana jin abin da yake ciki. Wannan shine zubi da Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Sannan ya tasnifi. Tasnifi shine yayi wa kowa aji, yayi wa kowa gida, ya ga cewa wane ya dace da kaza, wane da kaza ya dace, wane da kaza ya dace. Yayi wannan ne saboda samun nasara, kuma a bayansa wanda duk bai bi wannan ba shi ma ba zai nasara ba. Misalin da zan bamu na wannan tasnifi da ina rijal, ya lura cewa akwai waɗanda yaƙi su ahalinsa ne kawai, saboda haka irin su Khalid ibn al-Walid duk wata dama ta yaƙi ya bashi, ya kuma ambace shi Saifullahi al-Maslul. Sannan masu amana da ƙarfi sai ya ware Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, shi ne shi aminu hazihi al-umma, shi ake cewa da shi al-qawiyul amin. Ba a fiye samun amana tare da ƙarfi ba, amma shi Allah ya bashi. Annabi sai tanade shi da aka ce ana son ya tura mai amana a wata kabila, sai ce zan ku tura muku mai amana, sai ya tura shi alayhi salam. Sannan in Annabi alayhi salam zai yi tafiya, an san masu ƙarfi jarumai wanda su ne suke zama giwar sarki, za su yi wa Annabi alayhi salam dandazo, su yi dango su kewaye shi alayhi salam duk inda za a alayhi salatu wassalam. Sannan ya tanadi mutane masu hankali, masu hankali, masu basira, irin su Al'alawa ibn al-Hadrami, da ya tashi aike zuwa Almunzir ibn Sawi kan ɗabi'unsa, sannan ba wanda yake da ja akan hikimarsa, duk abin da ya afuwa a kansa to ba wani mai hankali zai ce ina ma uquba yayi, duk abin da ya uquba a kansa ba wani mai hankali zai ce ina ma afuwa yayi a wannan abin. Yace to ina gaya maka yau in ka ƙi yarda da shi, wannan ƙimar taka da wannan matsayin naka a ƙasar Laraba daga yau ya ruguje. Almunzir ibn Sawi ya ji wannan ya shiru, sai ce da kafin ka faɗi wannan maganar ba abin da nake ki irin wannan, amma a yanzu kuma na yadda. Aka rawa takarda wanda da aka zo Annabi alaihi salamu ma sai na Abubakar radiyallahu anhu ya sa ya rubuta wannan takardar. Ko da yanzu ka je Madina, ka je gidan tarihin Madina, Zaka tadda rubutun sina Abubakar radiyallahu da kuma tambarin Annabi sumina nan an ajiye ta, wadda aka wa Allahu ibn al-Hadrami bayan ya je ya masa wannan ya gamsu, aka tura masa saƙon Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine tanadi da iwa mazaje. Duk mutanen da ya bawa takarda suka kai wa sarakuna, ya kai musu, ya ba su ne daidai da irin tunanin wa'annan sarakunan, kuma su ne za su iya zama warki daidai kugun wa'annan sarakunan. To haka ya alayhi salam. Kuma a cikin sabon sarwanullahi alaihim sai ya zaɓi Huzaifatu ibn Badr al-Yaman, ya zama shine muhallin sirrinsa alayhi salatu wassalam, so da ya masa fahimta ya gane shi alayhi salatu wassalam. To wannan abubuwan haka Annabi alayhi salam yi. Haka kuma ya tura wato alqadi shab, wato alƙali matashi, shine Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, shi ma an tanade shi, an masa zubi wanda zai isa da saƙon Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi sai dinga ɗaukansa yana tafiya da shi guri-guri, ya ɗauke shi ya ɗora shi a raƙumi, domin shi Mu'az ibn Jabal radiyallahu har ya rasu bai wuce shekara 33 ba gaba ɗaya, duk wannan shuhurar tasa da abin da yi. Ya ɗora shi a raƙumi suka tafi abu kamar raha. Sai Annabi alaihi salam ya ce ya Mu'az ibn Jabal, sai ce labbaika wasu adaika rasulullah. Sai sake ce masa ya Mu'az ibn Jabal, sai ce labbaika wasu adaika rasulullah. Sai ce ya Mu'az ibn Jabal, sai ce labbaika wasu adaika rasulullah. Sai ce atadri ma haqqullahi alal ibad, ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Sai ce Allahu wa rasuluhu alamu. Sai ce masa su bauta masa kada su haɗa bautarsa da komai. Sai ce ya Mu'az ibn Jabal, sai ce labbaika wasu adaika rasulullah. Sai da suka yaka so uku. Sai ce ka san me haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allah da manzansa su suka sani. Sai ce in suka bauta masa ba su haɗa bautarsa da komai ba, sai ya shigar da su aljanna. To haka ya dinga masa. Wata rana ya tura shi zuwa kiran mutane zuwa ga Allah, sai ce masa in ka je kai kiransu a kan su bauta wa Allah shi kaɗai, in suka karɓi wannan to kuma ka sanar da su mataki na biyu, ka ce da su Allah ya farlanta musu sallah biyar a dare da wuni. In suka karɓi wannan sai ka ce musu Allah ya farlanta musu zakka, za a karɓe ta hannun masu kuɗi a raba ta kuma cikin talakawansu, ba wani guri za a kai ta ba. Ya ce in suka yi wannan to iyaka wa kara'ima amwalihim, ina jan kunnanka kar ka dubi zaɓaɓɓun dukiyoyinsu ka taɓa musu. Ya ce ittaqi da awatal mazlumi, kai hankali ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, tsakaninta da Allah ba ta da hijabi. To wannan annaba sai ya tanade shi a wannan. Sannan ya tura shi Yaman, sai ya ce masa in ka je da me za ka yi musu hukunci? Sai ce bi kitabillahi, da littafin Allah Qur'ani. Sai ce in baka samu hukuncin Alqur'ani ba fa? Sai ce bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan musu hukunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in ka bincika Qur'ani ka bincika sunna a ƙararraba ka ga wannan hukuncin ba fa, me za ka yi? Sai ce ajtahidu ra'ayi, zan yi ijtihadi ta hasken Qur'ani da sunna, zan yi istinbadi in fidda hukunci. Sai Annabi sai daki ƙirjin sa ya ce alhamdulillahi allazi waffaqa rasula rasulillahi lima yardahu rasulullahi. Nagode Allah wanda ya sa manzan manzan Allah ya dace da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Wannan shine idadul ashkhas la ada'il amana. Annabi sai ya tanadi mutane za su iya wannan amanar, ayyukan da aka tsora masa alaihi salamu za su iya ɗauka su kai wa duniya ga baki ɗaya, wanda kuma sun yi abin ya zo har zuwa kanmu nan mun samu. To wannan ina ga wataƙila shine ɗan abin da zan ɗan iya cewa na shimfiɗar da nake so zan yi ɗin dai kafin zo in magana nasarar da isamu alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce shimfiɗa da abubuwan da yi alaihi salatu wassalam wanda za su taimaka a samu nasara. In Allah ya kai mu mako mai zuwa kuma sai kuma mu fara lissafin nasarorin da ya samu alaihi salatu wassalam na isar da wannan sako nasa alaihi salam har zuwa yau, kuma iza tashin alkiyama har zuwa cikin alfirdaus ala, wannan nasara ba za ta kare ba. Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wannan tana tambaya ce, ta ce malam kayi bayani akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam Shi ne ya yi tarihi, ba tarihi ne ya yi shi ba. To shi ne ce malam, me wannan kalmar take nufi? Me ita bata gane abin ba. Shi ya tarihi ba tarihi ne shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duk a tarihin duniya, duk wanda tarihi ya yi su an taɓa irinsu. Farko kenan, wato a hankalce wata larura ce take sa mutane su sun yi fice. Wani wahala da talauci, ya taso a gidan talauci, ya wahala, ya tashi tsaye, ya gumurzu, ya kauda dukkan wani abu da ya shiga gabansa, sannan ya ɗaga ya zama wani mutum a duniya. Wannan tarihi ne ya shi, ba shi ya tarihi ba. Duk wanda suka yi nasarori na duniya, duk wani dalili ne ya ja musu suka yi wannan nasarar. Amma Annabi alaihi salatu wassalamu shi da izo, abinda Maka take kai na bautar gunki, na ɗaukaka da suke da shi da danginsa alaihi salatu wasallam ga baki ɗaya, ba abin da ya shafe shi da wa'annan. Kawai wani abu ne ya zo da shi daban wanda bai shafi wa'annan abubuwan ba. Sannan ya zo da abubuwa mai faɗi wanda ya ƙunshi komai da komai na rayuwar ɗan adam ta duniya da ta lahira. Sannan bayan wannan, abin da iya amfani da su wajen isar da wannan saƙon, duk yawansa abin bai taka kara ya karya ba. Sannan kuma ya samu nasarar da kowane makaluki bai taɓa samun irin ta ba. Saboda haka ake cewa shi ne ya yi tarihi a duniya, ba tarihi ne ya yi shi ba. Amma da duk ba shi ba, ba irin wannan hanyar suka bi ba. Tarihin an yi irinsu irinsu irinsu, larura ce ta koro su ta kai ga samun nasarar da suka yi, amma shi ba larura ce ta koro shi ba alayhi salam. Wata baiwa ce da Allah subhanahu wataala ya masa, ya kuma karfafe shi da nasara. Ya in yaƙi ya taso nasu, akan turo masa mala'iku zo su taya shi yaƙi alayhi salam. Kaba ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu, bayan ya makance, yake gaya wa mai masa jagora, yace ko a yau da Allah zai buɗe min ido na, in muka je Badar zan nuna maka kwarin da muka ga mala'iku sun fito sun zo sun taimake mu a yaƙi. To shi yasa shi ba tarihi ne shi ba, shi yayi tarihi alayhi salatu wassalam. Duk harkar yaƙi ta duniya, duk wanda kaga ƙwararre na soja, to sai da ya je koyi yaƙin su aikin soja. Amma shi bai je makarantar soja ba wanda ya koya masa yaƙi. Amma kuma dukkan wani wanda ya iya yaƙi a duniya ya san tsarin Annabi alaihi na yaƙi ya fi nasa. Kuma bai taɓa zuwa koyan makaranta ta koyan shugabanci ba, amma ba a taɓa samun wanda ya shugabanci irin nasa ba alaihi salam. Sannan bai je ya koyi karatu a makaranta ta tattalin arziki ba, ko a faɗa a tashi, amma ya zo da tattalin arzikin da babu wani da irinsa. Sannan bai je ya karanta dokoki ba, kanun, amma ya zo da dokokin da har Allah naɗe ƙasa ba abin da zai ƙure su wa'annan. To shi yasa ake cewa shi Annabi alaihi ba tarihi ne ya yi shi ba, shi ya tarihi a duniya. Ina fatan an fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da malam, Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya tana cewa menene yake jawowa idan ana ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mutum ya ji tsigar jikinsa tana tashi?
Assalamu alaikum. Da mai tambayar ita ya kamata a yi wannan tambayar, ai ita ce za ta san me yasa. Shi dai Annabi alaihi salamu duk abin da za a yi da shi, in ka ji kana samun wannan, to sai fa in ka san shi alaihi salam, kuma akwai ƙauna ta gaskiya. Domin masu ƙaunarsa alaihi salamu akwai wanda na san yanzu in ka kawo masa zuma tatacciya, in ya saka ta a baki ka ambaci suna Annabi sai ya ji ta kamar ƙaro, ba zai ji ba, wancan zaƙin sunan ya janye masa wannan. Wannan kawai ƙauna ce take sa in ta gaskiya sadiqa, to a mutum yakan samu abubuwa irin wannan da an ambaci suna Annabi alaihi salamu shikenan. Mu yanzu sanewa muka yi, amma mutanen farko dama a haka suke. Ana faɗar sunan Annabi alaihi salam sai ga kamar ba su san kowa ba, saboda me? Suna kallon irin baiwar da Allah ya masa alaihi salam da irin alherin da ya taho da shi kasaitacce wato ga duniya ga baki ɗaya. To da an faɗe shi alaihi wannan kawai zai zo musu, saboda haka sai su kama kuka. Kuka ake ko mutum ya kiɗime ya fita daga cikin wato kamanninsa, kaga kamar bai san kowa ba a wannan gurin. Sabon Annabi alaihi salam kuma sai ya fito ya zauna alaihi salam, sai tsuntsu ya sauka a kansu, ya ɗauka akan kututtire iki.
Wannan girmamawa ce da sanin sa alaihi salam. Imam Malik radiyallahu anhu akwai lokacin da ya zo yana karanta hadisin Annabi alaihi salam, sai kunama ta sadado ta dinga harbin sa a kafa. Yana jera hadisin bai gama ba sai da ta masa harbi 16, sai da ya dire hadisin sannan ya duba ya ga abin da ya same shi, saboda kada ya yanke magana Annabi alaihi salam ya zama yayi su'ul adabi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sanin sa alaihi salatu wassalam da ƙauna ita ce take sa mutum ya ji an ɓaci Annabi alaihi salam ya kan ji wani abu a ransa na ƙauna ya ƙara shiga, kuma girma da daraja ta ƙara shiga cikin zuciyarsa. Allah ya hore mana wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. A malam, a nan kawai kayi akan maganar mu'amala da zamantakewa da aka yi. Malam, kayi magana yaya matsayin waɗanda ba sa girmama shugabanci kowane iri ne, da kuma waɗanda suke yin zagon ƙasa ko cin amana shugabanci. Wajen amana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aini abin da na zuba, abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi daban, abin da musulmi suke ciki yau daban. Ina so ku fahimci wannan. Mafi yawan yau da za a ɗauki musulmi a duniya da su za a yi lissafi, to ba wanda zai da musulunci. Amma shi abin da ya zo da shi alaihi salamu daban, abin da musulmi suke kai daban. Saboda shi ya zo da wannan mu'amala tsakanin talaka da mai mulki. Akwai shi mai mulki zai ɗauki talaka kamar ɗan da ya haifa. Shi sa Annabi alaihi yake cewa da mu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Da shi da mahaifi ɗaya suke, yanda duk mahaifi zai wa ɗansa na jin kai da kula da alherinsa da kare shi daga wani abu, haka mai mulki zai wa talaka. Sannan ba dama ya wa talaka algus, ya dinga yin wani abu a ɓoye kuma wanda yake fitowa da shi wajen talakawa a fili daban. Shi sa Annabi alaihi salam yake cewa ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa gashin ra'iyatahu illa harrama Allahu ta'ala alaihi aljanna. Babu wani mai mulki da zai ha'inci talakawansa har zuwa lokacin zai mutu ko lokacin zai sauka, face sai Allah madaukin sarki ya haramta masa shiga cikin aljanna. Kaga su aka yi wannan. Sannan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan duk an ja hankalin masu mulki akan yana za su yi wa talakawa da yin haƙuri da su da a wannan. Su kuma talakawa biyayya ake so su yi masu mulki duk inda babu saban Allah. In dai ba Allah suka saba ba, dole ka hakura ka bi su. Sannan an hana talaka ya tawaye, ya ce ya fita ya tawaye ya zama ɗan tada zaune tsaye, ɗan hayaki, ba a yadda ba. Domin wannan abin in yi irin ɓannar da za ta biyo baya ta fi abin da yake kira a kansa. An hana talaka yi wannan. Sannan an umarci talaka da ya ikhlasi. Idan aka ɗauki aiki aka baka, to kwabo ba za ka taɓa ba na ha'inci. In aka ɗauke ka aka kai ka wato rijiyar ƙare kukanka a gurin aiki, ga inda kake nan a mahaifarka aka kai ka wani guri mai nisa, haka za ka je, haka za ka zauna, ba za ka yi taba ba, ba za ka yi almundahana ba akan aikin da aka ɗora. Ka ce ni an kai ni wani guri ba a kula da ni, a'a, ko ba a kula da haƙoƙinka, Annabi alaihi ce dage ka sauke wajibin da aka ɗora maka, naka haƙoƙin ka yi addu'a sai Allah ya baka. To haka ake so da kuma nasiha. Duk abin da masu mulki suke so su yi, in talakawa suka ga bai dace ba, to su bi ta hanya wacce take akwai girmamawa a ciki, akwai lumana, su yi musu bayanin rashin alherin abin. Idan akwai wani abu mai alheri ba su hango ba, to su bi ta hanya ta lumana, ta hanya wacce take mai alheri da girmamawa, su nusar da su yadda za su yi. Sannan kada a samu talaka yana fitowa ƙarara yana zagin masu mulki, ina la'antar su, ina kuma wannan ba tarbiyya Annabi ce alaihi salatu wasallam. Annabi alaihi bai zo da wannan abun ba. Saboda abin da mutane suke ciki yanzu daban, abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi daban. Kuma da malamai sun sani an yi bayanai iri-iri akan dangantaka tsakanin talaka da mai mulki ya kamata ya kasance. Wannan a neme shi a muhallinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan ta ce malam ka yi magana akan Matar da ta taimakawa kare, to mun fahimci cewa dabba ma tana da haƙƙi. To malam, mu ba mu da laifi, mu da muke kiwon mage, idan ta mana ba haya ko barna muna ɗan sa tsintsiyar kwakwa ko hannu mu zane ta. To muna da laifi game da
Laifi kai. Gobe kiyama sai Allah fitar mata da haƙƙi. In ba za ku iya jura ku rabu da ita, dan ba ko halice ta ba, ba a yadda da musulmi ya zama haka ba. Annabi alaihi salam ya ce wata mace za ta shiga wuta saboda magen da take kiwo, ta tsare ta bata nemo abinci ta bata wata bata ta je ta nemo ba. Annabi sai ce in ta mutu wannan wuta Allah zai sata. An gaya mana ne saboda mai hankali, duk abin da yake da rai kai hankali da shi, ba a kula, ba a cutatar da shi, ba a yin wannan, a hankali ake bin abu irin wannan. Ce tururuwa ta fito suna tana jin dirin ayarin Annabi Sulaiman alaihi salam da sauran na karkashinta, udkhulu masakinakum, ku yi maza ku shiga rami, la hadi mannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Annabi Sulaiman alaihi salam kai tattake kushi da rundunarsa a cikin rashin sani, sai da ta ba da uzuri. Annabi Sulaiman yana sane, rundunarsa tana sane ba za su taka tururuwa su kashe ta ba, suna sane ba za su yi ba. Sai da ta yi musu hanzari cewa ga yanda ake to ana so a gaya mana ga yanda ake so mu dinga mu'amala da halittar Allah subhanahu wata'ala, babu kasawa da bishewar zuciya da rashin tunanin hisabi. Don tashin kiyama kullun kai sallah ko baka yi nafila ba sai ka karanta Fatiha su 17, a cikinta kuma zaka ce maliki yawmiddini. Maliki yawmiddini kuwa wannan rana in ta zo zare da abawa sai ya da shi sai hisabi akan wannan abun ko da mai kai mu'amala. Shi yasa mai hankali yanzu ko haɗuwan nan da muka yi, ko wata ce da wani anan suka wani da wani za su wuce suka yi mu'amala ta minti ɗaya to su shirya hisabunta. Da wance da wance suka yi mu'amala ta minti ɗaya akwai hisabi. Shi za ga mutane sun shiga hayis wai kafin a fita suna faɗa, bayan in sun shiga hayis ɗin kafin sauka su sani mintunan da suka yi a ciki gobe kiyama sai Allah ya dawo da wannan tun na cikin motar sai an musu hisabun iya wannan zaman da suka yi in sun fita haka. Saboda haka wanda ya san akwai wannan a gabansa ba zai abin da ya ga dama ba. Shi yasa aka ce wanda ya imani da ranar kiyama to ba wanda ya fi shi daɗin zama, wanda yake bai imani da ranar kiyama ba abu mara daɗin zama irinsa. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, kan tambayar da mai suke cewa wai ai al'adar mage da idan ta irin wannan ko kashi ana kama kunnenta a dodana a kan abin da ta yi ko a kashin ko da ta yi sai a jawo mata kunnenta, to yanzu za su yi irin wannan ɗin.
To nan wa ya ce musu sai an sun samu annabi ne alaihi haka ko sahabbansa? Ya maguzawa za su yi abu ku dinga kifi da shi? Wannan ina jin al'ada ce ta maguzawa kawai ko kuma kawai al'adar mu, amma annabi sun baya haka ai. Ku karanta mu wadda malamin ku gani a farkonta. Sabon da ya zo aka zo yana alola, mage ta zo ta sha ruwan sai karkata mata ta sha, da ta sha ya ci gaba da alolarsa, ya ga suna kallon sai annabi sai ce mun ba komai, inna ma hunna min dawafati alaikum, suna yawo da ku in dai ba gani kai a bakinta ta je ta ciwo mushe ba da jini a ciki ta sa maka a ciki, in kana alola a cikin kwano ko a wata ƙwarya ko a wata roba, mage ta zo ta sa baki ƙyale ta ta gama sha, sai ka ci gaba da alolarka da wannan, amma ba za ka doke ta ba. Saboda haka wancan abun ba daidai bane, wanda duk ba zai iya kya ba to gara ya daina kiwon magen ya zauna lafiya. Dama ma da yawa duk mai kiwon mage ai kalli zai gama lafiya kuma da wuya kiyama sai an kwashe duk sallarsa an biya, domin ƙarshen ta za ta shiga gidan makota. In ta shiga makota za ta ci musu wani abu kuma ya cuce su, ko 'ya'yansu za su ganta su firgita ya cuce su. Annabi alaihi salam sai da ya rantse so uku, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu mala amanu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Annabi alaihi sai da ya rantse su uku ba shi da imani. Hasa bai suka ce khaba wa khasira man ya rasulullah, ya tabe yayi asara, waye wannan kake rantsuwa a kansa har so uku? Sai ce wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. To in kana kiwon mage ko za ta shiga gidan makoci, ka cutatar da shi, ka cutar da iyalinsa. Rabuwa da wannan shi yafi maka sauƙi kura, ka zauna lafiya. Su kiwon kare da mutane suke, suna fitowa ƙofar gida suna firgita yara, suna firgita baki da za zo gidan abokota. Duk an aka je kiyama sai a waye gari mutum ya kare rayuwarsa ya zama biyan bashi zai kawai na cutar da yawan mutane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Wannan wani kamar tambaya ta can baya ce, ta ce malam ka faɗi inda Annabi alaihi salatu wassalam yake kwanciya, to yaya mu da muke kwanciya a gadaje da katifa? Wallahi malam wani lokacin idan na kwanta a kan tabarma sai na yi ciwon jiki ko na kasa yin barci. To malam yaya matsayi na ko ya matsayi idan mutum ya so ya koyi da Annabi alaihi salatu wassalam?
Assalamu alaikum. Koyi da Annabi alaihi mu yi akan abin da za mu iya. Wannan haka ake, abin da za mu iya za mu iya, wanda ba za mu iya ba ya fi ƙarfinmu. Annabi sun ba ordinary mutum ba ne haka, wani tsari Allah izubi yi masa daban alayhi salatu wassalam. Mun je a Madina, da muka je akwai dan uwa nan muka je da shi, da muka je na nuna masa ɗakin Annabi alaihi salam inda yake alayhi salam. Ɗakin da kaɗan ya fi wannan itaciyar zuwa nan, tsawonsa da faɗinsa duk bai faka ba, bayan da za a yi miƙe a cikinsa gaba ɗaya. Ya ce wannan gurin yanzu shi ne ɗakin ma'aiki sun sai masa shi ne. Ya yi mamakin wannan abin, duk wanda ya ga wannan gurin sai ya mamaki. Sayyidul awwalina wal akhirina alayhi salam, nan ne ɗan gurbin da yake zama. Sannan kuma ɗakin da yake rufe na Nana Aisha baya kwana a cikinsa, na wajen wanda aka yi masa kamar baranda, aka yi masa rumfa a buɗe, a nan yake kwana da sama. Kuma da ya rasu ma a nan ne aka janye gadon aka binne shi a ƙarƙashin gurin. Ɗakin da yake gurin ne haka. Kuma in ya baƙi ma a sama nan suke shigowa, sai ya sauko a yi musu shimfiɗa a gurin ya zauna. Ran da ya so raha sai sa ɗauko masa asabari wanda aka yi masa saƙa da tsawonsa da faɗinsa iri ɗaya. Ran da in kun yi ko miliyan sai ya ɗauke ku. Ran da ya suno mujiza sai sa ɗauko shi, yana da su guda huɗu, amma kowanne akwai abin da yake da su alayhi salatu wassalam. Mai wannan kuma in ya ta shi kuma an masa saƙa ta tsaye ta kwanci, an saƙa shi a kwance, an saƙa shi a tsaye, so da haka ba zai naɗi ba, ba mai naɗe shi sai shi shi kaɗai. Alaihi ya ɗauke shi yadda kake naɗe tabarma haka yake masa alayhi salam. To a nan gurin irayu alayhi salam, wannan abin yana da ƙarfin da mutane ba za su iya ba. Amma abin da ake gaya wa mai hankali, ka sani ba kullum ake kwana a gada ba. Yawan ka kwana a irin wannan, wata ran ka sabar wa kanka kwana a wani gurin da bai kai wannan ba, saboda gudun larura ta rayuwa. Larura za ta kama mutum ya tafiya, wa'in abu suna faruwa ga irin yadda kuke ganin duniya yau ake ciki. Ku duba ƙasar Syria, mace mijinta ya mutu, ɗanta mai ƙarfi ya mutu, ɗan uwan mijinta, ɗan uwan uwarta, ɗan uwan ba ta da kowa daga ta sai ƙananan yara. Su kama hanya su shiga cikin ƙasar Turkiya a ƙasa, su keta ta a ƙasa, su shiga ƙasar Yunana a ƙasa, su keta ta a ƙasa, Macedonia su shiga su keta ta ƙasa, suna so su je German. Waɗansu a nan da ita da 'ya'yan wani zai kama sai da su shi kenan. To mutane ba su sabu da wahala ba suka samu kansu a wannan, to mutuwa za su dinga yi. Mu nan ƙasar tamu ba ma kawo komai a ranmu kullum, musamman mata ba sa kawo cewa wata rana wani abu zai iya tasowa wanda yake buƙatar haƙuri da juriya, to ba mu koya wa kanmu ba, sai a samu abu. Akwai wata ran da aka ce an wata rigima a wani gari, wani ya yi gudu tsakanin kamar makarantar takanikal zuwa ƙofar Nasarawa, ɗan gudun da yake na ma sai da ya furta shi da asibiti a kwanci, saboda malalaci ne. To duk kusan rayuwarmu haka take. Saboda haka wannan kwanciya a gado ya yi daidai, amma wata ran a dinga kwanta a wanda ba shi da laushi irin wannan saboda gudun ɓacin rana, wanda bai faru za a iya rayuwa. Amma ba a ce mutum sai wancan ba, wancan abin ya fi ƙarfinmu. Eh, ya fi ƙarfinmu. Akwai abubuwan da dama kar ma ka ce za ka yi na Annabi alaihi salam, ya fi ƙarfin mutum ordinary. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. A malam wannan ta tambaya ce, malam wanda ake bawa kwangila an ce wai ba sai ya fita zakka ba, to ni ko ina kokonto, to kuma ana ba kwangila, to malam in aka ban ya zan fita zakka zan yi kenan?
Assalamu alaikum. Ina ga wata ila na ai zaki jirga mana aiki. Wannan magana kwangila hukunci ne da shi mai zaman kansa. Maganar zakka ita ma ta zamani da abubuwa suke tahowa shi ma haka. Abinda za a duba a wannan, su malamai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke cewa idan an yi abin ka karɓa, abin da ya shigo hannunka na ribar da ka samu za ka bar shi sai shekara. Waɗanda suka ce a abin da ya shigo hannunka na riba ka samu a lokacin za ka fitar.
So wannan, amma mafi yawan malamai a zamani sun fi rinjayar da wannan cewa in kayi an biya ka kuɗin suka shigo hannunka, za ka ƙirga ka ga ribar da ka ci. Wannan ribar to za ka kasa ta kashin da shari'a ta ce a yi, ka kasa wannan kuɗi gida 40, ka ɗau kashi ɗaya ka bayar, shi kenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, Allah wai wannan so take a bambance mata tsakanin wannan furucin guda biyu. Wani furuci ne daidai tsakanin alwala da alwala, ko duk kowane ta faɗa daidai ne?
Kowanne ta faɗa daidai ne ai, saboda dai ba Hausa ba ce ai, Larabci ne. Alwudu'u ne Bahaushe ya ce alwala, tunda Bahaushe dadun mafi yawa lami yake ce, walal lalina zaka ji Bahaushe na faɗa shine alwala. Wayansu kuma su ce irin Hausa da ce awwala, shine kamar masu ca kananzir da masu ca kalanzir. Dai wannan ba ruwanka da wannan, ya danganta da yana mutum yake iya furta kalmar sa. Ga mutum da girman sa kana ca kalanzir, ka gani wani ko ce maka kananzir. To dai irin wannan ba komai, kamar wanda zai ce wahainiya, wanda ce hawainiya. Eh, assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya cewa mahaifinsu ne yake da yawan buƙata, idan ma su aka yi mar abu sai ya raina, kuma laifi ko mai kankantarsa sai ya kambama shi, sannan laifin wani yakan shafi na wani, yakan samu wani, sannan baya jin shawara. To yanzu malam su yaya ƴaƴansa za su dinga masa?
To, assalamu alaikum. Ina jin dai wata ila yayi shekaru da yawa ko? Ko? Ana tsammanin ga wannan alamar ya zama walidu. Abin ta fito da abu ne, so nake ku gane wani abu sosai a nan. Ku gane Ƙur'ani yadda yake kalma. Duk kalmar da ya faɗa akwai wata ma'ana a ciki. Annabi Musa alaihi salam da ya tafi Madiyana, ya tadda 'yan mata guda biyu a rijiya suna ɗiban ruwa. Da ya gansu sai mamakin me kama nan, sai ce ma haɗu kuma kai me labarin ku, me ka kuna? Sai suka ba shi amsa guda biyu. Ɗaya wacce zai gamsu cewa akwai ladabi da muke kiyayewa, la nasiqi hatta su dira ri'a, ba ma ba dabbobin ruwa sai duk masu bayarwa sun sha sun tafi, ma wace kuɗi da maza. Sai suka ce wa abuna shehun kabir, amma babanmu tsoho ne babba tukuf, ya tsufa. Abuna suka ce, ba waliduna ba. A lokacin shi Annabi Shu'aibu alaihi yana cikin ƙoshin lafiya da hankali da nutsuwa, da su yake shawara, duk wani abu na daidai za su tattauna, zai ɗora su a kai, za a yi shawara a yi komai. Shi sa da Annabi Musa alaihi salam ya je yana gaya masa, ya ce na jauta min alƙawmi zalimin. To abu kenan. Amma in ka ji an ce walidu, to ya fa kiɗimi. Shi sa Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Bil walidaini, mahaifin da mahaifiyar sun kai hanyar rudewa, sun fita daga hayyacinsu, suna da korafi da kama karya. To sai Allah ce la taqul lahumu uffin, kar ka ce su kash, duk abin da yake haƙuri. Allah ya san haka za su yi, sun shiga wannan hukuncin, shi sa ambace su da walidaini. Sun fita daga hayyacinsu, kama karya za su yi maka, sun kai matsayin da in sun mutu za a zo a nan maka barka, dole haka za ka haƙura. Ka dinga roƙon Allah ya taimake ka ku rabu lafiya, kar ka yi bisa kuskure, bisa ganganci. Sai zama da duk abin da za su yi maka su zama ƙorafinsu ne, kai ba kai ba. Amma ran da ka yi, Ubangiji ya kama ka. Wannan shine kawai haƙuri ake. Shi sa Allah ambace su bil walidaini ihsana. Walidu wanda ya girma ya shiga ruɗewa yake kama karya, walidu. Amma abu ko ya shekaru yana cikin nutsuwa, ana komai na arziki da shi, to abu kenan. Shi sa Qur'ani ya bambanta su, da ya zo gurin da yake akwai haɗari da wahala sai ambaci wani bil walidaini ihsana. Na kawo muku ne don ku dinga sanin Qur'ani in ya faɗi kalma kowace akwai saƙon da yake cikinta. Assalamu alaikum.
Allah ya kara malam lafiya. Allah ya gafarta malam. Wannan ta ce malam ɗan uwana ne ya samu hatsari har ya kashe yara shida ne.
Subhanallah.
Hudu sun mutu take, na biyar ɗin yana asibiti amma shi ma ya rasu.
Sai na shida. Kan kalla wannan ya azumin kafara su yake?
To, assalamu alaikum. To, azumin kafara sa mutum nawa ya kashe?
Biyar.
To, na ɗaya zai yi kafara 60, na biyu zai yi 60, na uku zai yi 60, na huɗu zai yi 60, na biyar zai yi 60. Domin ita kafara ta ta'addadu bi ta'addudi mujibiha, tana ƙididdiguwa ne da ƙididdiguwar abin da ya wajabta ta. Ba rai ɗaya kashe ba, ba yanda za a yi haɗa wa'annan ya kafara ɗaya ce su rarraba, ko ce da Allah ya rarraba, ba zai yiwu ba. In ya tashi abin da zai je ya da gidan wa'ancan ai daban, in a mutunce ne ma sai ya je sun tattauna, in sun yafe musu komai sannan ya je gurin wa'ancan. Saboda ka rai biyar ya kashe, rai biyar zai wa kafara, ba dama ya guda ɗaya ya ce su rarraba, ba zai yiwu ba. In kuma ba shi da lafiya ba zai iya yi ba, likitoci ba bisa karambani ba, likita sosai na gaske ya gama assessment ɗinsa ya tabbatar masa ta ba zai iya azumi ba, kuma ba shi da ba wanda zai bi yanta, to istighfari zai dinga yi har mutuwarsa shikenan. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta malam. Wanda ta ce yau a tsakanin ni da mijina sai godiyar Allah. Allah ya azurta mu da 'ya'ya takwas, kuma ta kai ta kawo da har muna iya yin azumi ga baki ɗayan mu waɗanda za su iya yin azumin, mu yi saukar Ƙur'ani da la'ilu da hadiya ga manzon Allah. Malam, kuma gashi Allah ya albarkaci zaman muna zaman lafiya, mai masa yanda yake so. To malam, Allah ya daɗe wannan larabar za mu cika shekara 20, kuma ɗalibin mijin nan na ɗalibin kai. Malam, muna roƙonka addu'a ta zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da arziki gwagwaɓa. Amma malam, ba na son kishiya don kar ta ɓata mana zaman arziki.
Assalamu alaikum. A ita wannan ta fito ta faɗi gaske ta, ba munafunci ba kwane-kwane. Eh, shine addu'a da ta ce a yi za a yi. In Allah ya kaddara bai rubuta cewa za ta zauna da kishiya ba shi kenan. In ya rubuta za ta yi, to Allah ya daidaita tsakaninsu, domin rubutu ne. In ya rubuta za ta zauna da ita ta kishi, wannan sai ta yi. In ya rubuta 'ya'yanta da 'ya'yan wacan zumunta za su yi, sai sun yi. In bai rubuta ba haka za ta rayu, to ba za a yi mata ba, ko me za a yi kuwa. Saboda haka za a addu'a akan wannan. In bai rubuta mata bai ƙara mata zaman lafiya da mai gidanta. In kuma ya rubuta, ya bata haƙurin jura, ya daidaita su, ya bata nasara a cikin abin da ake ciki, ya zama komai ya zama daidai, ta zama ya aljanna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Kuma kusan zo ta ƙarshe, kuma ce ta ƙarshe. Malam, wannan tambaya take cewa malam wai ba sa jan game da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam da ke cewa sai an cika mata a jahannama ko kuma sai mata sun fi yawa. To yanzu wannan matsalolin yadda mazaje yanzu suke cin zarafin mata, ga horar da su da yunwa, ga duk wasu ma har da duka da nuna bambanci. To shi ne su ma da ke ya hankali karin bai akan wannan.
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ko ba sa tausayawa?
Ita wannan kalmar a filin Idi a Madina an yi sallah karama, Annabi alaihi salatu wasalam ya huɗu ba, sai ya ce mafi yawan mata 'yan wuta ne. Shi ko alaihi salam in yi faɗi kalma a gurin Allah ta zauna, dan ba son zuciya tare da shi, saƙon Allah ya isar alaihi salam. Wannan haka yake, yana faɗa abu zartacce ne kawai. Saboda ka filin idin gaba ɗaya aka ruɗe maza da mata, saboda an ji kalma mai nauyi kuma ta fito daga bakinsa, kuma dole ya faɗa saboda saƙon Allah ne subhanahu wata'ala. Sai mace guda ɗaya ta yi ƙarfin hali, sai ta miƙe ta ce, ya Rasulullahi, me zai tara mu a wuta? Sai ce abu biyu, ya kafurnal ashira wai kasurnal la'ana, suna butulcewa abokin zama, sannan suna yawaita batsar baki ko kuma tsinuwa. Wannan biyun su zai tara su a wuta.
In ya faɗa ba za ta tashi ba alayhi salam. Malamai suna cewa da mace mijinta zai dinga ba ta kwatarniya ta turare tana wanka da ita kullum, ya dinga tato zuma gora-gora yana ba ta tana sha, a dinga yanka ɗan shila ana gasawa ana soya ana dafa yana bata, ran da suka samu saɓani sai ta ce me ya taɓa tsinana mata. Wannan shi zai sa ta shiga wuta. Shi yasa ake son a ba 'ya'ya tarbiyyar wato shukuranun ni'ami, duk abin da aka yi na ni'ima su gode, kada ɓacin rai isa mace miji mata yana ta mata alheri kuma da wani abu ya faru sai ta ce mai taɓa mata. To wannan shi ake gudu a samu wannan. So da haka nan ɓangaren ku shine wannan. Ɗaya ɓangaren kuma yawan tsine wa 'ya'ya. A ɗaya fassara da ce ka sunan la'ana, wata ɓadar malamai suka ce batsa in mata suka haɗu masu aure ko zawarawa, idan namiji yana wani guri kewaye bai san yana gurin ba, in suka yi rabin awa sai ya ji kamar ƙasa ta nitse da shi, ko ba zai iya yadda ya wuce su gan shi ba. Wannan duk kun san haka kuke. To annabi alaihi salamu ya faɗi wannan, me yasa ya faɗa? Saboda duk wanda yake da rai ya rabu da wannan kafin ya mutu. In ya kuskura ya mutu da wannan, wannan alƙawarin sa ya tabbata a kansa. Wancan da ake faɗa na zancen maza suna azabtarwa suna kaza, laifinku ne. Ina faɗa muku laifinku ne. Me ya ma'anar laifinku? Annabi alaihi ya faɗa mana daman, ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk lokacin da aka zo neman aure, annabi sai abu biyu za ku kula, kula da addini da riƙe amana ku bashi. In kun ƙi, fitina da ɓanna masu nauyi za ta faru a duniya. To yau abin da ake kenan, mata sun daina zaɓe akan manufa, maza sun daina zaɓe akan manufa. Abin da kawai ake yi shine wato wutar sha'awa in ta ruru a zuciyar ɗa namiji, ita ma wutar sha'awa ta ruru a zuciyarta, ko iyaye suna so ko ba sa so, sai dai ta tankwasa, sai dai a hakura a yi haka. Wani sai bayan an yi za ta taka ƙayar da ba cirewa, iyayen sun san ƙaya za ta taka wacce ba za ta ciru ba, sai ta dage ta ce tana da yanci, in aka yi wahala ma aka yi rashin sa'a ta kai ƙara. Iyaye su batta ran da ta shiga cikin tarkonsa, to ran nan kafin ta kuɓuta a sha wahala, sai an kai gurin alƙalai, sai an samu alƙali nagartacce ya ba abin a hankali ya lugugwita shi, sannan zai san yadda zai kuɓutar da ita. To kafin ta fada, annaba sai ya gaya mana ganda ba za ta fada ba. To aka ajiye koyarwarsa alaihi, kowa yake rayuwa bisa son zuciya. Ƙasashe suna ta zuga mutane akan wannan, ana ta tafiya ana tsammanin yanci akai. Duk ran da ka bar annabi abin da annabi alaihi salam zo da shi, to daman tun daga nan zaka fara asara, ka fara da na sani. Abin da ya kamaci mata kenan su komo kan hanya wajen harkar auratayya. An bar ya mace ta zama turmin atamfa a kanti, duk wanda ya zo ya biya farashi za a bashi, ba lura da ɗan waye wa yake gaya masa ya ji. In kana so ka ba da yarka ga mutum, to ka tabbatar a cikin danginsa akwai wanda zai gaya masa ya ji. Lokacin da ya zo zai fara dokar maka ya, in aka faɗa wa na gaba da shi ce daga yau ba za a kuma ba ku ji, in ya ja masa kunne ba zai sake ba. Amma sallamamme a danginsa ba mai faɗa masa ya ji, uwar man yawa wure ta sai dai ta faɗa gidan makota, ku ɗau 'ya'ya ku bashi, ba daidai ba ne wannan. Wannan shine duba za ku yi, sai an komo kan inda annabi alaihi ya ɗora mu. Amma in ba wannan aka koma ba, za abin sai ya fi haka kacaɓewa. Zukatan mutane sun karaya, maza sun sare, an ce da su su daina ɗaukar nauyi, kada su haihu, kasi kaza. Daman masana suka ce wannan kiraye-kirayen da ake in ya tsaya, farkon victim wanda za su fara faɗa bala'i mata, domin zuciyar namiji ta kare ba ya ɗaukar nauyi, da haka ba zai taimake ta ba, sai ta azabtar da ita da yunwa da sauransu, da an magana ce shi ba zai iya ba. To an riga an sakwalkwaltar da shi, an karya masa zuciya, an sage masa gwiwa. Saboda haka wayannan abubuwan da ake a ƙarshe daman sakamakon abin da zai biyo baya kenan, kuma yanzu ya fara. In aka ci gaba kuma abin su ya wuce haka fa, in ba dawowa aka yi kan hanya, Allah ya taimake mu aka samu wani mai gyara wanda ya zo ya tsaya tsayin daka, Ya kai da fata iya ƙi abin nan mutane suka yi da suka ba shi haɗin kai, sannan za a iya dada al'umma ta koma wajen in za a yi aure zaɓa ake. Har yanzu mutane suna cikin shirme, wayan aka zo ɗaurin aure sai ka ji mutum ya zo ya ce wa ina neman iri. Ya ce wani iri kake nema? In ka faɗa sai ce wa iri na mutum. Shi kansa a cikin kwaɓa ake, wanda zai karɓa auren ma bai san abin da ake, wannan neman iri, ka ce wani iri na mutum. Shi bai san dalilin da ya sa iyayenmu suke cewa irin ba. Yanzu ba irin ake ba. Na da abin da ake sai a ga gidan wani sun shahara da gaskiya da amana da arziki, gidan wane sun shahara da tsoron Allah, gidan wane sun shahara da karatun Ƙur'ani, gidan wane sun shahara da ilimi, gidan wane sun shahara da mutunci. To gidan wane da ya shahara da kaza ga ya, gidan wane shahara ga ɗa namiji, sai ce ku haɗa su. To shine an zo neman iri. Wancan irin nasu da suka yi fice na hadda Ƙur'ani ake so a auri 'yar gidan domin a sami 'ya'ya. Shi kuma sun yi fice wajen ilimin hadisi ko wani abu. In kuka zo kuka haɗa su, ɗan da za su haifa ya ɗebo gadon wancan gidan ya ɗauko na wancan, nasa zai zama dobul. To shine ma'anar neman iri. Shi ma in ya zama haka aka sake samun wani wata can, sai a sake haɗa ‘ya'yansu, shikenan kullum alheri, ‘ya'ya da za su zo sun fi iyaye albarka, jikoki sun fi kakanni albarka, haka haka ake. Shine ma'anar neman iri. Lokacin da haka ake yi, a aure shekara 60 70 ba abin da ya taɓa shi, kuma a cikin mutunci da girmamawa. A cikin 'yar makarantar nan na san wacce take mai gidanta bayan sun rabu ma hanyar da unguwar take ƙofar gidansa wallahi bata sake bi ba har sai da ya rasu, saboda ganin girman abu. To wayancan na da wannan abin da suka duba aka gina aure akan gaskiya, aka gina aure akan manufa, ita ce ta jawo komai ya tafi daidai, ake ta yin abubuwa na arziki na alheri. Sannan iyaye in suka ga an samu wani tangarɗa ko wani abu na abinci ya ƙi shiga, saboda sun san akwai alherin da yasa suka gina, ɓangaren matar iyayenta maza su za su dinga ɗaukan duk abin da ya kamata a yi sai su yi wa ɓangaren, sai su dinga yi mata, sai ci arbi da shi. Abin da ake buƙata wannan irin ya fito daga wannan ɓangaren, har lokacin da shi kuma zai duba hankalinsa idan jikinsa ya ci gaba da yin, ya san abin da ya sa aka yi haka, shikenan sai dai a yi tarihin da wani da ya ƙuruci haka za ka ba ya san a tada zancen ba. Ita ma ta yi ƙuruce ta in ta girma a ce da ta yi sai ba ta son ta da zancen. Wannan shi ake yi. In ba wannan hanyar aka dawo ba, aka ɗora abu akan shari'a, akan manufa da dalilan da ya sa aka yi auren, ba wannan ruruwar sha'awar ba, to ba za a da cikin abin da ake, sai dai kullum abu ya ci gaba da kacabewa. Allah ya sa Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya hore mana bin shari'a wadda Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da ita. Allah ya hore mana bin shari'a wacce Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da ita. Allah ya hore mana bin shari'a wacce Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da ita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da